Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka. Canjin rayuwa.
Wani ƙwarewa ta yi ba. Dama su Ismail sun kafa kwamiti ƙarƙashin jagorancin Mahmud inda za a ɗauki sunayen marayun unguwar da na kusa da su. Don haka sai
Canjin rayuwa.
Don haka sai suka sai kayan abinci da na sallah na yara maza da mata, sannan suka je suka kai ziyara gidan yari inda ya yi musu wa'azi tare da ba su taimako. Ana saura kwana 2 sallah ya kawo masu Mimi cefane jibge guda da kuma kaji. Sannan washegari ranar jajibiri masu hali suka yi ta aiko masa da nama cikin manyan ledoji. Ya ba Malam Aminu har da Mahmud, sannan ya miƙa cikin gidansu. Irin waɗannan abubuwan suna burge Mimi. Hassana da Usaina suna zaune suna kallon rufe tafsir ɗin Ismail. Hassana ta ce, "Kai malam ya yi wallahi, na ƙosa Daddy ya yi mana izinin zuwa mu ga Sis Mimi. Ita ma na san yanzu ta haɗu." Usaina ta ce, "Ai na ɗauki nambar ɗin da ya ba da wadda ya ce mutane su yi message kawai banda kira in suna da tambaya. So mu yi masa text cewa mu ne, sai in ya faɗa mana gidansu sai mu je mu ga Sis Mimi." Muryar Hajiya Sarah ta katse su da cewa, "Allah ya sa in samu labari, wai ba ku ji na ce ma tana lafiya ba ne? Kuma fa na faɗa muku cewa akwai matsala in mun yi yunƙurin zuwa gurinta za ta sake guduwa. Kar ku damu, tunda muna samun labarinta mu yi ta addu'a komai zai wuce." Hassana ta ce, "Hajiya, shi malam a matsayinsa na malami ba zai ya nemi lambar ki ba ki ji komai daga bakinsa?" Usaina ta ce, "Ya fa san nan gidan, me yasa ma bai zo ba?" Hajiya Sarah ta ce, "Ni ce da laifi dan na tura masa saƙo cewa na ji dalilin mahaifin Mimi kuma na gamsu da shi. Don haka ni ma za ka ji ni shiru, kai ma ka yi haƙuri, kar ka sake nema na ko a waya, ina mai sake baka amanarta. Lokacin yana zuwa da za mu neme ka da kanmu. Kun ji tun daga lokacin ban sake neman sa ba, shi ma bai sake ji daga gare ni ba." Hassana ta ce, "To sai zuwa yaushe ne sannan za a je gurinta?" Usaina ta ce, "Ke kam kamar ba da Hausa na miki magana ba." Hajiya Sarah ta ce, "Za ku soma musun ko? To ni na yi nan." Ta nufi kicin. Ranar sallah Ismail ya matsa wa Mimi wai ta shirya su je masallaci. Dama tun ranar jajibiri yake faɗa mata lokacin da ya zo ya kawo mata ɗinkinta. Ta ce ba za ta je ba, ƙila 'yan gidansu za su je. Ba ga niƙab ɗinki ba, sai ki ɓoye fuskarki. Dama amfaninsa kenan. Zama haka baya yiwuwa Mimi, dole sai da ɗan fita ana ɗan motsa jiki. Balle sallar Idi wadda daga shekara sai shekara ba ta da zaɓi, dole ta shirya cikin leshin ta ya yi mata kyau matuƙa. Ta yi alwala sannan ta shafa hodarta da jan-baki, ta saka hijabin da niƙabi suka fito. Ta ce yi wa yayi sallama. Ummi ma da take ta rabon abincin gidajen maƙota ta yi kyau cikin kayan sallarta. Su kuwa su Sadam dama sun tafi da abbansu a mashin. Ismail ya yi kyau cikin wani tsadaddan yadi mai ruwan madara. Malum-malum ce ta ɗauki aiki, hularsa da takalminsa sun dace da kayansa. Ya yi kyau matuƙa. Ita kanta Mimi lokacin da ya shigo gidan sai da zuciyarta ta buga. Daga lokacin da Ismail ya soma tafsir zuwa ranar sallah ya yi abokai kala-kala, kowa yana son a ce suna hulɗa. Masu shi da kuma talakawa daga cikinsu ne wani ya zo har gida ya ɗauke shi, shine ya ce su biyo ya ɗauki matarsa. Mutane suka yi mamakin ganin Ismail a wani guri daban. Duk wanda ya tambaye shi yakan ce masa shi ba mazauni ba ne, matarsa kuma ba ta da isasshiyar lafiya, shi yasa ya bar ta gidan yayarta. Bayan sun dawo sallah ne Ismail ya ce ya ci abinci a gidan sannan ya miƙe zai fita. Sai Mimi ta ji sam ba ta son ya fita, amma ba ta da ikon hana shi. Wani son shi ne ta ji a cikin zuciyarta, tana kallon shi ya fice. Bayan sallah da kwana 9 Ismail suka shirya ya nasu sai makaranta. A yaran na Mimi ta ji ina ma ita ce Rabi'a. Ranar ce ta yi kuka sosai wanda ba ta san ko na menene ba. Ismail ya yi zaton ko tana yi ne don bai sake ta ba. Sai ya ce, "Kar ki damu Khadija, shekara kamar kwana ce. In na dawo komai zai zo ƙarshe, kin ji?" Bayan tafiyar su ta yi ta da na sanin ƙin yarda da ta yi ya sai mata waya, amma ta ce ba ta so. A fili ta ce, "Kash, menene ma zai sa in ce ban son waya?" Tsaki ta ja tare da yin tagumi. Yanzu kam ta gama fahimtar cewa zuciyarta tana matuƙar son Ismail, sai dai tsoronta ɗaya shine shi baya son ta. In ba za ta manta ba ya sha faɗin cewa shi mace mai kyau yake so ya aura. Tana hakan sai ta ji jikinta ya mutu. Ta kalli kuɗin da ya bata kafin ya tafi. A fili ta ce, "Dole ne in nemi wanda zai siyo min waya ko don in haɗa hulɗa da shi." Tsaki ta ja a ranta ta ce ta yarda jama'a rahama ne.
Inda tana hulɗa da su, da yanzu ta samu mai siyo mata. Ɗakin Yaya Amina ta je ta ce, "Yaya, ina son a siyo min waya ne." Yaya Amina ta sha mamaki, "Ke kuwa me ya hana ki yarda Ismail ya siya miki? Dan na san babba zai sai miki." Ta ce, "Lokacin bana son wayar ne, amma ina son ta ko don in ji rediyo, amma fa kar ki faɗa ma kawun su Ummi." Ta ce, "Shikenan, ki kawo sai ƙanin abban su Sadam ya siyo miki." Ta ɗauko 7,000 cikin 20,000 ɗin da Ismail ya bata kafin ya tafi. Zainabu kuwa tun da ta ga Ismail a TV hankalinta ya yi matuƙar tashi. A fili ta ce, "Ismail ya fi ƙarfi na yanzu." Ta saka kukan takaici. Ta yi har ta gode ma Allah. Innarta cikin tsantsan nadama ta ce, "Zainabu, ki yi haƙuri, ƙila za ku haɗu ne ko a nan gaba, tunda yana son ki, na san ma zai dawo gare ki." Zainabu dai bata tanka ba, innar ce da kanta ta fita neman labaran Ismail har gidan mahaifinsa gurin su Fatu. A nan ne Fatu take faɗa mata cewa Ismail yana Madina garin Manzo, dama zuwa yayi dan can yake karatu. Ta ƙara da cewa, "Ismail fa ya wuce da tunaninki, mu kanmu mun dangana bare ki, dole mu dangana ko don alherin da yake yi mana. Azumin nan shine geron kununmu, shine waken ƙosanmu, da sallah ta zo kuwa zo ki kallon hidimar ɗinkunanmu da yara, ke har cefanen sallah." Innar Zainab ta ce, "Ni ma ai nadamar ta kawo ni, ban san yaya zan yi da Zainabu ba." Ta ki sauraron kowa. Fatu ta ce dama ta saurari kowa saboda Ismail da ya yafe tunaninta. Jiki babu ƙarfi ta koma gida. Ya zuwa wannan lokacin rikicin su Na'ima ya kai su ga zuwa kotu, inda shi Abbas ke ƙarar Na'ima akan ta bashi ɗansa, ita kuma Na'ima ta ce ba za ta ba da shi ba. Duka ɓangaren guda biyu sun ɗauki lauyoyi, inda ake fafatawa tare da dage zaman sauraron shari'ar. Nadama ko Momi Nafisa ta yi akan auren nan ya fi ciwon buhu, ya fi cikin buhu. Ita kuwa Na'ima nata ganin alhakin Mimi ne. Duk lokacin da ta ce haka sai Momi Nafisa ta ce, "Ki daina wannan maganar, ai komai muƙaddari ne." Na'ima ta ce, "Ƙaddarar da mutum yake ƙaddara ma kansa ba, da mun bar Mimi ta aure shi, na tabbata hakan ba zai faru ba. Haka Allah yake ikonsa. Sau da yawa sai mutum ya yi ha'inci sai kuma ka ga ya dawo yana nadama." Kukan Na'ima da yawa, ita ba a karatunta ba, ita ba ga auren ba, yanzu ne take burin in ya sake ta ta koma makaranta. Shi kuma ya ce tana bashi ɗansa zai sake ta. Lauyoyinta suna ta zuba hujjojinsu kan cewa dole ne ya sake ta tare kuma da bar mata ɗanta, don ita ce tafi dacewa da kula da shi. Su ma nasa lauyoyin hujjojinsu suke bajewa akan cewa shi ne yafi dacewa ya riƙe ɗansa a matsayinsa na uba. Ni dai na ce ku kuka sani, mu dai 'yan kallo ne. Lokacin da aka kawo wa Mimi wayarta, ta haɗa da tasa aka sai mata layi na ta saka a ciki. Lambar Ismail kawai ta ɗauka a cikin wayar Yaya Amina. WhatsApp Mimi ta buɗe, cikin sa'a kuwa da lambar yake yi. Hotonsa ne ma ya sa a DP ɗinsa. Yana sanye da farar jallabiya a Saudiya. Ya ɗauki hoton, daga gani wannan lokacin ma yana online. Mimi ta yi murmushi sannan ta yi masa sallama. Sam bai kula sallamar ta ba, duk da ya yi ta kusan sau 10. Ta ce, "Na san yaya zan yi." Ta sauka daga kan WhatsApp ɗin, ta tura masa message ta cewa, "Dama haka malaman suke, ba sa son sauraron al'ummarsu balle su ba su fatawa akan matsalolinsu. To ka sani bin Abdulrahman, in har na mutu ban samu mafita a matsalar da nake ciki ba, to ka sani har da kai zunubin, domin na kira baka ɗaga ba, kuma na yi maka magana ta WhatsApp baka kula ni ba. To yanzu ga message ɗina nan." Tana turawa ta yi murmushi sai ta kashe wayar ta aje. Bata sake kunnawa ba sai bayan kwana 3. Tana kunnawa saƙonni guda uku suka shigo. Da ta duba, ɗaya na MTN, biyu na Ismail, dama da malam ta yi saving. Murmushi ta yi sannan ta buɗe saƙon. Gajeren saƙo ne kawai, cewa yi, "Ki faɗi matsalarki." ‘Yar dariya ta yi don ganin cewa za ta yi wasa da hankalinsa. Ta WhatsApp nan ma saƙon iri ɗaya ne. Ta soma tunanin me za ta rubuta masa wanda zai ja hankalinsa ya saurare ta. Sai ta soma rubuta cewa, "Malam, Allah ya sani tunda nake ban taɓa ji ko ganin matsala irin tawa ba, ko da a fim ko kuma a labarin ƙirƙira." Sai ta tura masa, daga nan sai ta kashe wayar. Washe gari da ta hau WhatsApp sai ta ga ya ce, "Ki faɗi matsalar ki kai tsaye ba tare da kin gutsutsura batun ba. Ke nake sauraro." Dariya ta yi sosai sannan ta tura masa cewa, "Roƙona da kai shine in ka ji wannan matsalar tawa ka taimaka min, kuma ko da kisan kai ne ya kasance hukunci na to zan ɗauka." Ta tura masa. Haka ta yi ta tura masa waɗannan saƙonnin na wasa da hankali. Tun yana nuna mata yana son jin kowace matsala ce, ta daina jin tsoronsa ta faɗa masa har ya gaji ya yi banza da ita. Tare da haka in ya kira Yaya Amina yakan ce a bashi Mimi su gaisa. Cikin ja masa aji da ta saba yi take amsa su gaisa. In ya tambayi matsala sai ta ce babu.
Kwanci tashi su Ismail sun kammala karatu na digiri tare da sakamako mai kyau. Hukumar ƙasar ta tuntuɓi ɗalibin da aka yaye a wannan shekarar ko akwai wanda yake son yin aiki tare da su bisa ga albashi mai tsoka. Su Ismail kam cewa suka yi sun fi son su zo su amfanar da ilimin da suka samo ga al'ummar ƙasarsu. Sannan Ismail yana son samun nasa iyalin. Ya gaji haka. Mimi bata taɓa yin murnar dawowar Ismail ba kamar wannan karan, domin gaskiya ta yi kewarsa, tana son ganinsa sosai matuƙa. Wani abu da ya sake burge ta shine ta sha gwada Ismail da sim kala-kala don ta ga ko yana hulɗa da mata, amma sai ta same shi a natsatstse wanda ba shi da lokacin shashanci. Sun isa gida cike da murna da ɗoki, sai dai Ismail ya baro Madina cike da burin komawa don samun digirinsa na biyu. In komai ya tafi masa daidai, ɗakinsa ya sauka wannan karan zai kama masauki, amma sai ya saita lamuransa. Shi Mahmud ba shi da wannan matsalar ta gurin zama domin suna da mazauninsu ɗaya daga cikin gidajen mahaifinsa. Sun fi isowar dare dare ne wannan dawowar, kusan ƙarfe 2n dare suka shigo Katsina. Kai tsaye gidansu ya wuce ya zauna da kayansa. Su kuma su Mahmud da Rabi'a da ɗansu Mus'ab ya yi wayo sosai suka wuce nasu gidan. Ismail ya buga gidan yayyinsa maza guda biyu suka zo suna tambayar ko wane ne. Ismail ya ce ni ne Ismail. Da suka zo suka buɗe masa suna yi masa sannu da zuwa, sun yi sallama sai da safe suka nufi ciki. Shi kam bai kwanta ba sai da ya share ɗakin. Wani abu da ya ba Ismail mamaki, bayan ya sallar asuba ya dawo ya kwanta don ya huta. Bai yi niyyar fita ba don yana tsammanin babu wanda ya san ya dawo. Gurin ƙarfe 10 ya ji sallama a ƙofarsa, barcin nasa sama-sama ne, don haka sai ya tashi ya zuba jallabiyarsa ya fito. Ya ga baƙon nasa, sam bai san shi ba, amma ya miƙa masa hannu suka gaisa. Mutumin ya ciro wasu takardu ya miƙa masa game da saƙo daga wani bawan Allah. Ya ce in baka tun kusan wata 3 da suka wuce. Ismail ya kalle shi cikin rashin fahimta, saƙon menene? Ya ce mai gidana ne, ina yi masa aikin sama, ni kafintansa ne, duk wani aikin gidajensa ni ke yi masa da ya shafi sana'a. To shi ne ya tambaye ni ko na san ka, na ce unguwarmu ɗaya. Ta yiwu baka san ni ba, ina can bayan mayo ne gidan Malam Kadi. Ismail ya kalle shi, gidan su Hashimu? Baƙon ya ce yauwa, to ni wan su Hashimu ne. Zakar gida ko in ce kyautar gida ya ce in baka. Waɗannan takardun gidan ne a can unguwar Gira gidan take. In ka shirya sai mu je in nuna maka. Cikin mamaki Ismail ya ce a ina wannan mai gidan naka yake kuma ya sunansa? Baƙo ya ce ni dai sunana Nasiru, amma shi mai gidana ya hana ni in faɗi sunansa ko unguwarsa. Ya ce shi ya yi ne don Allah, ko malam ya saka shi a cikin addu'ar Allah ya biya masa buƙatunsa na alheri. Ismail ya ce jira ni ina zuwa. Ya koma ɗaki ya canza kaya ya fito ya ce mu je gurin malam. Sun samu Malam Aminu inda ɗan aike ya yi masa bayanin komai. Ba da ɓata lokaci ba suka nufi gidan har da Mahmud wanda Ismail ya yi masa waya. Shi ma ya zo ya same su. Sun samu mai gadin gidan ya buɗe musu suka shiga. Mai gadi ya zo ya gaishe su tare da tambayar su ko menene mai gidan cikin su. Mahmud ya ce wa ya sa ka gadin gidan? Ya ce yallaɓai ne. Ya ce min duk randa wanda ya ba gidan ya zo shi aikinsa ya ƙare. Mahmud ya ce to ya sunan shi yallaɓai ɗin? Tsoho mai gadi ya ce ya hana ni in faɗi sunansa. Sun zaga gidan, ƙato ne sosai ginin na gefe hawa ɗaya. Mai gadin ne ya ba su makullin ciki tare da nuna musu ko ina na gidan. Shi kam Ismail filin gidan ne ya fi burge shi domin har ya hango yadda zai yi makaranta a gurin har da masallaci. Take sanar da su Malam Aminu sha'awarsa da gurin, suka ce tabbas hakan yayi. Sun yi bankwana da mai gadin bayan Ismail ya bashi ɗan abin da ke hannunsa tare da bashi haƙuri kan cewa bai fito da kuɗi ba. Suka fito suka kulle gidan suka tafi da makulli. Babu abin da gidan ke buƙata sai dai kayan da za a zuba na amfani. Sun koma gida inda Ismail ya kawo 5,000 tare da sabbin jallabiyu a cikin kayansa ya ba ɗan aike tare da bashi haƙuri kan cewa dawowarsa kenan daga karatu ba shi da kuɗi. Shi kuwa ɗan aike godiya yayi tare da cewa ni ai babu abin da ya faranta min rai kamar sada ka da saƙonka da na yi. Domin tun shekaran jiya yake ce min cikin satin nan za ku dawo. Ismail ya ce wato har ma ya san lokacin da zan dawo. Ɗan aike ya ce gaskiya ya sani kenan. Suka yi bankwana, Ismail ya raka shi tare da yi masa godiya mai yawa. Ko da ya dawo ɗaki ya yi iyakacin ƙoƙarinsa don ya gane ko wane ne, amma hakan ya ci tura. Sai kurum ya yi masa addu'ar Allah ya cika masa burinsa duniya da lahira. Mimi suna da labarin dawowar Ismail amma ba su gan shi ba. Mimi bata ji daɗin hakan ba domin sai ta ga kamar bai damu da ita ba. Sai washe gari bayan la'asar yin ranar Mimi ta yi shi ne cikin ƙunci da rashin walwala. Har yaya ta nemi dalili amma sai Mimi ta ce kanta ke yi mata ciwo. Tana zaune a tsakar gidan ɗakinta tana yanke ƙumba.
Kanta babu ɗankwali, ta kama gashinta a tsakiya kamar yadda ta saba tun tana 'yar gayunta. Muryarsa ta jiyo ya yi sallama, sai sowar yara ta jiyo suna yi masa sannu da zuwa. Kamar ta tashi ta fita, sai kuma ta fasa, ta kalli jikinta, riga da wando ne waɗanda shi ne ya sai mata su. Ta je madubi ta kalli fuskarta, sai ta samu kanta da zazzaga hoda a tafin hannunta. Ta hure sannan ta shafa, ta hau tsakiyar gadonta ta zauna. Ta kunna TV, cartoon suke yi. Kusan minti 29 sannan ya kalli ɗakinta. Ita wannan ba ta nan ne? Ya ce tana nan, ɗazun dai ta yi fama da ciwon kai, amma ya yi sauƙi. Da sallama ya shigo, ta ɗago tamkar lokacin ta ji shigowarsa. Kwarjinin da ke kan fuskarsa ya doke ta. Ta yi saurin sunkuyar da kai, sannu da zuwa. Ya ce sannunki, in zauna bakin gado? Ta ɗago ta dube shi, yau ne za ka nemi izini na? Ya yi murmushi, ta yi ‘yar dariya. To ka zauna. Ya tsura mata ido. Kin ci naman hawainiya ne? Ya yi tambayar cikin tsokana. Ta zaro ido, me ka gani? Duk lokacin da na tafi in na dawo sai in ga kin canza kala. Kamar da ya faɗi tsoron da kar ya kushe ta. Ta kalle shi, duk na yi muni ko? Ya yi murmushi, ni dai ban faɗa ba. Ta ce to faɗa min me na yi? Da ya fahimci tana son jin ta bakinsa game da yabon da ya yi niyyar yi mata, sai ya canza da cewa wai don Allah me yasa in na dawo baki ɗoki na? Ta yi masa kallon gefen ido, in ji wa? Ya ce in ji ni mana. In ana ɗokin mutum ai ana yi masa tarba ta musamman da girke-girke. Ta taɓa baki, kai ma baka yin ɗokin ganin mu sai fa da ka yi kwanaki mutane suka gama ganin ka sannan kake zuwa mana nan. Ya yi murmushi, amma zuwa na na farko nan na fara sauka. Mimi ta ce wannan ne kawai? Ta sake maido da wancan zancen. Baka fa faɗa min amsa ta ba. Ya ce ta me? Ta faɗa tare da kanne mata idonsa ɗaya. Canzawar da ka ce ina yi shine na ce muni na yi ko ƙara kyau na yi? Ya yi ‘yar dariya. Ni dai ban ce ba, ki kawo min ruwa mai sanyi in sha. Ya sake kawo da zancen. Ta sauka sannan ta ɗauki ƙaramin hijabi ta sa. Ya san saboda kayan jikinta ne sun kama ta tsam, duk motsin da ta yi jikinta yana rawa. A zuciyarsa ya ce lallai yau Mimi ce da rufe tsiraici. A fili ce alhamdulillah. Ta kawo masa ruwa da kofi. Ya kalli gorar ruwan, lallai 'yan gayu. Suwan kuke sha? Ta yi masa hararar wasa. Wa zai ba mu ruwan suwan? Na famfo ne muke sawa yayi sanyi. Ya tsiyaya ya sha cikin son jin me yayi niyyar cewa ya ƙi faɗa. Ta ce ai kai ma ka canza. Ya dube ta dan ya riga ya ɗago ta. Ya ce eh, ni ma na san na canza, na ƙara kyau sosai ko? Ta harare shi, ka cika son kanka da yawa. Ya ce in ba gaskiya na faɗa ba sanar da ni kawai. Ta yi shiru, ta ce, ya ce shiru yana nufin eh ne. Ni na san ina da kyau. Ta ɓata rai. Kai kyau ya dama, ni yanzu na fi son kyan hali. Da ne nake kallon kyau wata tsiya. Ya yi dariya, shi ma ina da shi dan na ji mutane suna faɗa. Ranta ya sake ɓaci, da gaske ba ta son shi, ta san zolayar ta yake yi ba. Ta ce ka cika wasa kanka, kuma an ce duk wanda ya ce shi ne to ba shi ba ne. Ya ce ni dai ni ne Ismail bin Abdulrahman. A ran ta ce kar ma ya ga cewa na wani damu da shi ne ma, bari in masa zancen rabuwar mu. Ta ce ga shi dai karatu ya ƙare, yaushe za mu warware maganar mu? Gabansa ya faɗi. Nasa zaton ta dangana da wannan maganar. Maimakon ya bata amsa sai ya ce
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum masu kallon mu da kuma sauraron mu. Yau ma ga mu ɗauke da sabon saƙo zuwa gare ku. Saƙo ne mai cike da ban al'ajabi, ban tausayi, ban mamaki da kuma rikitar da ƙwaƙwalwa. Wai shin dama akwai masu irin wannan hali a duniya? Facaloli.
Ƙayataccen littafin Hausa.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa? To yau ga mu da wani sabo zai faɗakar da ku, ya nishaɗantar da ku, wato Facaloli. Kai, ina ma a ce ba irin wannan zaman ake ba?
Zama ne da ya fi zaman kishiya da kishiyarta.
Domin wannan zama na facaloli yakan rarraba kan 'ya'ya kuma ya lalata musu tarbiyya, daga ƙarshe ya haifar da rashin ganin girman juna.
Facaloli kenan. Za ku sha mamaki a wannan littafi.
Mu kasance da mu da ku akan YouTube channel ɗinmu, wato Labari na Hausa Novels. Ku shiga ku yi mana subscribing domin sauraron
Ƙayataccen littafin Hausa
daga Ummu Mahir.
Mrs. Green.
Facaloli. Waiwaye adon tafiya, mikiya mai hangen nesa. Tafiya ta yi nisa cikin nishaɗi da walwala. Sarƙaƙiya ta bayyana a cikin yanayi na sarauta cikin firgita da jimami. Shin ya za ta yi? Ta shiga tsaka mai wuya a wannan gida na sarauta. Tambaya take yi muku masu saurare, da wa na dace? Shin da wa ta dace? Shahararren tashar nan naku da ke kan YouTube channel mai farin jini, Wato Taskar Makaranci ta tafi ta dawo a cikin littafin nan da kuka saurara ba ta ƙarasa muku shi ba, wato Azal ya dawo muku a sabon salo. Dawa na Dace. Mun tsaya a kashi na 33, za mu ɗaura a kashi na 34. Dawa na Dace, turka-turkar sarauta, sarƙaƙiya da kuma ban al'ajabi. Kar ku bari a baku labarin wannan shahararren littafi Dawa na Dace daga Taskar Makaranci.
Ta sulale jikin ƙofar, ta sake saka kanta tsakanin cinyoyinta, ta fashe da wani irin kuka mai ciwo. A ranta tana ta astaghfirullah da ambaton sunan Allah, ayyanawa take yi, Allah kai ne, Allah ka cire min abin da ke raina ya zama kamar bai taɓa.
Hausawa sun ce mai haƙuri shi kan dafa dutse har ya sha romansa. Kuma duk mai haƙuri da ƙaddara shi ke cin riban zaman duniya. An yi wani zamani a cikin wani yanayi a cikin gidan sarauta. Al'amura sun faru na ban al'ajabi da kuma ban mamaki. Shin menene? Dr. Nawwara. Wace ce ita? Ya tarihin rayuwarta yake? Dr. Nawwara. Mu kasance da mu da ku domin jin wannan shahararren littafi da ke kan YouTube channel ɗinmu mai suna Taskar Makaranci. Dr. Nawwara ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Ummu Mahir, Mrs. Green.
Wannan littafin ya ƙunshi abubuwa da dama wanda zai rikita lissafin mai saurare. Ba na jin mun taɓa kawo muku littafi mai kyan gaske kamar sa. Dr. Nawwara daga Taskar Makaranci.